Nazir kuma. Gaskiya Arfat, ba zan ɓoye maka ba. Zuciyata ta fara kokonto a kanka, musamman idan na yi la'akari da saɓanin da yake tsakaninku da Saudat.
Kin ga sam wannan ba hujja bace. Sam ba hujja bace ba. Amma tunda kin faɗi haka, ina so da ni da ke ki zo mu je wajen Saudat, idan ni ne abin zai bayyana.
My dear.
Ina so ne maka tambaya.
Na san inda za mu haɗu da shi domin kika zahiri.
Amma kana da hoton Arfat?
Ganin sa hoto ba zai zama hujja ba. Ki dai kawai ki jira ni. Na san inda za mu je mu ga Arfat. My dear, ki jira ni.
Ni da Hafiz ta mutu, amma wallahi ban san waye kashe ta ba.
Al'amarin. Abin nan fa ba mu muke ba kanmu, Allah ne ke bayarwa. Idan Allah ya ba mu, falillahi hamdu, idan ba mu samu babu yadda za mu yi. Haba Maimuna.
Wallahi bayan da za a yi kace in haƙura, ko zan mutu ne ba zan haƙura ba wallahi, ko kashe kaina zan ba zan haƙura ba.
To shikenan, to shikenan, karki hakura. Ni da na riga na iya abin da zan yi, ba kuma abin da zan ƙara yi.
Wallahi ba zan taɓa haƙura ba. Duk abin da za a yi sai dai mutuwa zan, ba zan haƙura ba.
Tab, kika yadda? Kina ji kina gani, lalle sai kin nuna masa da gaske kike yi. In ba haka ba kina ji kina gani 'yan uwan mijinki za su gaje dukiyarsa gabaki ɗaya. Ke kuma ki tashi a ƙarshe a tutar babu.
Kin san ni ma sai da na yi wannan tunanin a raina? Wallahi da baki faɗa ba ma sai da na ji haka.
To ai yanda kike masa sako-sako ba za ki iya nasara a kan shi.
Ko?
Mhm.
To shi kenan. To me zan masa?
Zo ki ji. Yayi ko?
To ƙawata, na gode da wannan shawarar.
Wai Maimuna, har yanzu abincin nan baki gama shi ba? So da ke fita ba. Ina da abubuwa da yawa da nake so yi. Ya na karanki abincin?
Dama ina son magana da kai.
Ina jin ki wata. Menene?
Ina so ka sawwaƙe min auren nan ne.
What? Kin san abin ko da ke faɗa? Me kika rasa a wannan gidan? Ki rasa ci? Ki rasa sutura? Kin rasa wajen kwanciya mai kyau? Duk wani abu na alati na rayuwa daidai gwargwado kin rasa. Allah ya bani arziki daidai gwargwado kuma babu abin da bana miki. Yaya ni ina mijinki ban faɗi cewa na sake ki ba? Sa'il nan ke ce kike neman saki a hannuna.
Kai damuwanka ne ci da sha da suturan sawa da abun duniya? To ni ba wannan shine damuwana ba. Na fi so ka sawwaƙe min ka je ka auri wata ku haihu, ni ma in je in samu wanda za mu haihu da shi. Ni shine damuwana.
Wai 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 wai, dan Allah dan Annabi, me yake damun ki ne a rayuwarki ne? Wannan abin da kike magana, shin wanne irin hanyoyi ne duk ba mu ba dan mu ga cewa Ubangiji Allah ya ba mu wani haihuwar? Kaman kina fito na fito da Ubangiji ne fa akan wannan abin fa. Bari an ga miki wani abu ɗaya. Mun je asibiti, ke sanin kanki ne. An duba lafiyar mu. Ƙwayayenki lafiya lau suke. Ƙwayayena lafiya lau suke. Sa'ilin nan karki manta da cewa duk hanyoyin da ake bi dan in ga cewa kin samu wannan ɗan na bi.
Ai Ubangijin ma ya ce ka tashi ya taimake ka, to kuma tashiwan kenan.
To wani irin taimako ne bamu nema ba? Wani irin taimako ne bamu nema ba?
Ka san an maka roƙon Allah?
So nawa ke sanin kanki ne, nawa na kashe a wajen malamai? Nawa na kashe a wajen malamai a roƙon Allah? Mutum nawa ne suka zo gidan nan masu kai mana? Haba Maimuna.
To shi kenan. Akwai wani sabon malami da na ji labarin ya fito. Yana ba da taimako. Aikinsa kamar yankan wuƙa haka yake ci.
To me kike so yanzu? Me kike so ai?
Ina so mu je ya taimaka mana.
Kina so mu je wajensa? Shikenan. Shikenan. Za a je. Ba matsala.
To na gode yayana. Allah ya kai mu.
Kama abinci.
Allah ya sa ya ƙarasa.
To Alhaji, na san me yake tafe da ku. Magana ce ta aihuwa. Gaskiya Alhaji, magana ɗaya zan gaya ma. Ba za ku samu aihuwa ba sai dai idan kun saɓa ƙa'ida sannan za a samu abin da kuke so.
Ha. Maimuna.
Wani irin saɓa hanya kuma?
Wace kuma ka'idar za mu saba?
Sai idan aljanunmu, ɗaya daga cikin aljanunmu mai suna ɗan ƙullutu ya saɗu da ita.
A'a, ni dai in haka ne a bar shi. Gaskiya. Ban gane ba. A bar shi.
Ni dai wallahi in zan samu haihuwan nan ina son a yi yayana.
Maimuna, ina guje miki hatsarin da yake tattare da wannan al'amari.
A'a, ni wallahi yayana ni ina son haihuwan nan. In kuma har baka yadda ba gaskiya daga nan ma kawai ka sawwaƙe min.
Shikenan, shikenan, shikenan. Ga fili ga mai doki, tunda kin kai zaki iya. Ga fili nan, amma ni ba na ciki.
Shikenan, gaskiya ni kan zan iya.
Ha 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 ha! Zan baki magani. Kina ji na? Za ki yi wanka da shi. A daren yau, aljaninmu ɗan ƙullutu zai zo ya amfani da ke yau. Za a samu dacewa.
To.
Eh. Sun kawo, sun kawo.
An gode.
Yawwa.
An gode.
Duk abin da yake tafe da ke kwana biyu sai ki dawo.
To.
Eh.
An gode.
Ga cin banza kuma ga harkan godiya ba ma yin wannan.
Au, to. To, sai an jima.
Yawwa.
To, sai an jima.
Ga jin banza kuma ga harkan godiya ba ma yin wannan mu.
Allah gafarta malam.
Alhaji Allah.
Ya gida, ya ayyuka?
Ina jin saƙonka cewar ka zo.
Gaskiya ne. Ai na je gida har na bada sako, ba baka bane?
An bani malaji.
Yawwa.
Allah ya saka alheri.
Yawwa, to alhamdulillah.
Allah ya saka alheri.
Ah, Allah gafarta malam, dalilin da yasa na ce ka zo ina neman ka.
Na'am.
Ba wani abu ne illa idan har abu ya faru, ka bi ahalin waɗanda suke da alhakin sanin wannan abun don ka tabbatar da gaskiyar al'amari.
Gaskiya ne. Haka yake.
Shi sa wani sa'ilin in zan yi abu kai tsaye nake tambayar ka.
Gaskiya ne.
Wani sa'ilin kuma in an aiwatar in zo in tambaye ka in ji yaya abin yake.
Haka yake.
Allah ya gafarta malam, wato wani abu ya faru tsakanina da matata wanda har muka je neman wani taimako a tattare da shi.
Na'am.
Abun nan kuwa shine, to Allah ya gafarta malam, ka ji abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wannan ɗa ba ɗanka bane, ba ta yadda zai zamanto cewar aljani ya gaji bil'adama ko kuma bil'adama ya gaji aljani. Ba zai yi ba sam sam. Kuma wannan ma ai shirka ce. Wannan kuma babban kuskure ne aka aikata shi Alhaji. Me ya kai ka har kai wannan aikata wannan al'amari?
Wallahi Allah ya gafarta malam, tsananin san da nake wa Maimuna shi jefa ni cikin wannan yanayi. San da yake nake mata cikin zuciyata. Wallahi shi jefa ni cikin wannan yanayi.
Wa iyazu billah. Ai wannan al'amari sam sam ba abin da ya haɗa aljani da ɗan adam. Hanyarsa daban, ta ɗan adam daban. Kuma ba zai zamanto cewar aljani ya gaji ɗan adam ba. Ba shi da gadonka kwata-kwata. Kuma ɗa ba naka ba ne.
Shikenan. Na gode.
Kuma wannan abu a kiyayi gaba.
Na gode.
Kuskure ne babba a daina aikata irin wannan. A matsayinka na musulmi bai kamata a yi haka ba.
Ba matsala. To. To. Shikenan. Allah ya gafarta malam. Na san abin da za a yi akai. Ba matsala.
Ba kuma Allah ya kyauta.
Na gode.
Allah ya kyauta.
Na gode.
To ni zan koma Alhaji.
To shi.
Buƙatar ki ta biya, amma fa ki sani akwai matsala.
Matsalar me kuma?
Ba kya tunanin cewa cikin nan na jikinki Alhaji zai ce ba nashi bane?
Me yasa?
Saboda ai boka ya faɗa a gabansa. Ya ce in dai kina so sai aljani ya kusance ki.
Eh to. Ni ma sai da na yi wannan tunanin. To yanzu menene mafita?
Wannan dai hanyar dai ita ce dai ƙwalli ɗaya da na gaya miki. Saboda haka ita ce kaɗai mafita. Amma me kika gani?
Ƙawata, a gaskiya wannan maganar lamarin tana da wuya. Gaskiya ba zan iya ta ba.
To lalle kuwa tsugunno ba ta ƙare miki ba. Kin ga tafiya ta tunda ba za ki yadda ba shi kenan.
A'a to ni ba haka nake nufi ba, dawo mana ƙawata. Ni wallahi abin ne da nauyi.
To ya zaki tunda boka ya faɗi yanda za a yi.
To shi kenan, sai a jarraba yin hakan. Ba komai. To.
Ya aka yi?
Na'am.
Yayana,
Ƙanwata.
yau ka ƙara kyau.
To yaya?
Ka gama shiri kenan?
Na gama shiri.
Ta za ka yi?
Zan je ofis. Ya ba kofi.
Eh, wallahi mantawa na yi, bari in ɗauko.
Bashi kawai, bashi.
A za ka sha haka?
Bashi kawai.
To, yau kuma?
Kin buɗe ne dama?
A'a.
To ai gani ne kamar buɗe.
Da zan zuba maka a cup ne sai na fasa na kawo shi haka a rufe. Don Allah yaya, dama ina son in roƙe ka ka yafe min abubuwan da suka faru.
Ta yaya zan yafe miki? Ta yaya zan yafe miki? Bayan kin cuce ni, bayan kin zalunce ni, bayan kin ci amanata. Ki sani, ni a matsayina na wanda nake mijinki, wanda kuma nake tare da ke, ba zan taɓa lamunta na aminta na yafe miki ba. Ba zan ɓoye miki ba.
To, ai Allah ma mukan yi masa laifi kuma yana yafe mana. Ni a tunanina wannan abin da ya faru ba da so na ba ne, ni na yi ne domin ka samu magaji.
Magaji kamar yaya? Wannan ɗan da kike da shi a cikin ki ba ɗana ba ne. Ki sani. Ɗan aljanan da kuke tare da shi ne ni ba nawa ba ne. Kuma ki sani ba shi da gadona. Kuma na yi nadamar ba ki soyayya ta mai ƙarfi wanda ta janyo min na faɗa cikin wannan yanayi.
To ko ka ƙi ko ka so kuma ɗan nan naka ne kuma sai ya gaji dukiyanka. Magajinka ne.
Haka kika ce? To shikenan, zan ga ta yadda zai gaje ni. Kuma ina so ki sani da cewa wannan abin da kika faɗa ya ƙara fahimtar da ni zan je in sami ƴan uwana gaba ɗayansu ɗaya bayan ɗaya. Kowanne in gaya masa irin yanayin halin da nake ciki ko bayan bana duniya su sani da cewa bani da wani magaji wanda zai gaji dukiyata ba su ba.
Ka fi ruwa gudu. Ka daɗe baka je ka gaya musu ba kuma wannan ɗan magajinka ne kuma sai ya gaji dukiyanka. Ba dai ka sha wannan lemun ba?
Ni?
Gado ɗaya ya riga ya gadon ka an gama sai dai kar a kuma. Gado kuma na nawa?
Ni ke gaya haka?
Am?
Ni ke? Maimuna! Maimuna!
Daga baya ke.
Maimuna! Maimuna! Me kika faɗi?
Ka ga na dawo ko? To maganan nan ne dai na juna biyu. Yanzu na tabbatar ina da juna biyu, shi yasa na ce bari in dawo in gaya maka.
Dama na riga na duba. Za ki haifi ɗa namiji kuma zai kashe mata bakwai.
Ha'a. Malam, ya aka yi kuma ka sani?
Shi ne makomar saɓa ƙa'idan da kika yi.
To, wasu irin mata ne kuma zai kashe guda bakwai, su waye su?
Ba sai kin san su ba.
Mariya, ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya.
Tun ɗazu nake kiran wayarka, ina ka shiga?
Wallahi kin ga wayana tun ɗazu babu caji, yau ba caji na tashi. Na samo miki bayani a kansa da kuma iyayensa.
Dama shi na zo ji. Ina jin ka.
To ai bayanin yana da tsayi. San samu mu samu guri mu zauna.
Assalamu alaikum. Bismillah mana. Bismillah. Assalamu alaikum. Na gajiya. Ya gari. Ya aiki. Da Allah kai ne mai gidan nan?
Eh, ni ne mai kula da gidan nan.
Masha Allah. Da Allah idan ba za ka damu, mu jami'an tsaro ne, muna so yi maka wasu tambayoyi ne ko za ka ba mu haɗin kai.
Kala amna kalan motar ko amna, amma ba zan iya faɗin namban motar ba sakamakon ban gane abin da
Good.
Za a sha biki da ai da bikin Saudat Ado Gwanja za mu ɗauko mana waƙa.
Zainab 'yan mata. A wallahi sai dai Ali Jita.
Lallai kam.
Don
Mariya, Arfat na kiran ki.
Da okay. Alo?